Allah jama'a, dan Allah, me ke cikin tuliya? Jama'a, me ke cikin tuliya? What is in anus? The whole, the asshole. Me ke cikin tuliya? Yanzu mata sun ishe mu. Mijina wai yana son yayi kwana da ni ta tuliya, ta bayana. Ga wata ta zo kan black app ga, wai mijinta suka yi aure 6 months kenan. Mijinta ya buga a ta bagaruwa bagaruwa ta kas gabanta. Yanzu wurin 3 months wai shi ya wurin ya bude, bai so kaza kaza, shi yana son ta tuliya. Ta tuliya ta kiya mai, ta ce a'a, ba aka za yi ba. Wai to gaba ya kama, ya yi gaba da ta 1 month 2 weeks tana nan bai bata kuɗi abinci, bai magana da ita, wai until shi dai ta yadda. To wai until shi dai ta yadda. Yanzu tana nan ta kawo magana. Mu muna ce miki kaman gudu ki je wurin babanki. In dai kuɗi abinci ne, ki ce ma babanki ko mamanki kaman yunwa na jinki, ki gan ko jikinsu bai rawa su baki kuɗi abinci. She kina zaune, the most annoying part, the most expensive part, where I don't want to lose my husband. If you don't want to lose your husband, then go and lose your tuliya. Eh, shi wai na son a tuliyance, me ke cikin tuliya? Sai ana miki magana, ana baki correction, ana gwada miki abin da zai fi da ki cikin bala'i. Sai kika ce baki son ki lose mijinki. To ni na lose mijina, na mutu. The year 2012 11 na lose mijina, namiji tintim ground, fari, kyakkyawan namiji da hali, ya samu accident. Na lose shi, na mutu. Da na yi tawakkali da Allah, sai Allah ya cire mini sabo. Shi yasa mijinki wai tuliya yake so, to in dai baki son ki lose shi, to yanzu sunan ki mutuliya, je ki bashi tuliyan. Tuliya ba yi shi elastic ba, ba elastic wurin wannan na igiya aka sa. Ina tunawa ran da na continuously na ci biredi, na ci biredi for good 2 weeks. Sai me? Sai duk kashi ya gude mini. Ran da ya ce kai yanzu zan zo, ya fi aifuwa. Ni da kaina da kashin ya fito, sai na ce kai, ashe koko ciwo ne. Da ina jin koko koko, na tuman kana yawan shan koko sai ya sa maka suna mai koko. Ashe ciwo ne, ba zafi ba. Sai sa in ya ce shi dungunin tuliya yake so, in ki kin ce baki son ki lose shi, ɗauki ki bashi. Ai ke yake mande, tuliyan mande yake baki ko ta gida shi ya haife ki. Man shi ta lose shi, shi mai na son babanki da manki su lose ki, saboda the moment ya shiga tuliyan ya sai sa. My sister, mu muna faɗi miki gaskiya, wuce gida ki je ki yi zaman ki, ki yi ki ta zama cikin plastic chair, saboda in yayi riga ya shige tuliyanki, sai dai ki neme ash foam, kina zama cikin sofa chair. Wannan ma still ba za ki feel comfortable ba. Shi yasa please, what is in anus? A lot of men, when they get married to their wives, they tell them, "I no more want the front page, I want to use the backyard." You want to use the backyard? What is in that fucking asshole you want to enter there? If they disagree with their husbands, then they tell you, "Hey, no more chop money. Go to your dad. Your mom is there, your dad is there. They will give you chop money." If he's not giving you and he wants to pass backyard, no. Tell him the backyard is meant for what? Trash. We normally hide trash at the backyard, at the back of our house. Don't give it to him. Let him take you home. Go to your dad, go to your mom. They will not request for backyard, but they will still give you food to eat. Shi yasa stop encouraging them, because I don't want to lose my husband. Let me give it to him for a once. If you give it to him for a once, that's it. Because wherever they start dumping refuse, bola, when someone is passing and he throw a bola here, another person will throw. So people will think that is a backyard. So they will feel like that is where they keep garbage. Another person will put it, and then before you realize, it has mount up. So when they are requesting for the backyard, the bottom power, please say no to that. If not, they will start calling you Musuliya. I tell you, wallahi, and you find life difficult. A lot of people keep complaining. A lot of marriage women, they keep complaining. My mom, my husband says he want it at the back. No.
We can still stand at the back and give it to it at the front. So what is your own problem? Ya kai kake request? Kai ka saya baya still ka shige ta gaba. Eh, ka saya ta baya ka shige ta gaba. Yes. Wannan duka experience zai sa. Ku bari a coaching ku on that rather than ka saya baya ka shige ta baya. No, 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 no. But you can't work with your right hand and your left hand together, it goes.